Aka ce al'adan mutane ne dama sarakuna tun da can har zuwa yanzu ma. Idan annabi ya zo sai su zaci mulkinsu yake so, shi yasa sai su ringa hana mutane su bi shi, don suna zacen mulkinsu zai ƙwace. Saboda haka suka cewa Annabi Musa da Annabi Haruna, wato ku kun zo ku kore mutane akan abin da suka saba na al'adan iyaye da kakanni nasu, saboda ku samu mulki, ƙwace mutane su zama su ko sarakunan ba komai ba ne. Haka ce haka duk wanda ya zo da islahi na ahalin da'awa, mutanen kirki, in ya zo yana kira a gari, sarakunan gari sai su fara cewa mulkinsu yake so, maimakon su bi shi a hankali su gani mulkin yake so ko kuma kira zuwa Allah yake yi da gaske. Kawai sai su ce mulkinsu yake so. Saboda haka sai a fara yi masa izaya, a fara yi masa gaba, a fara yi masa abin nan har a kore shi, in ma ya kama a kashe shi a kashe. Don haka suke wasu annabawa ana kashe su da manzanni ne ba a kashewa, amma annabawa ana kashe su. To shikenan ana kashe su, ana yanke. Haka malamai ma, in malami ya zo yana so ya gyara al'adar da ya ga ta kuskure, shikenan sai a ce mulki yake nema, sarauta yake nema, ku je ku kashe shi kawai, ku ƙona gidansa, ku kore shi a garin. To wannan duka al'adar mutanen da ne. Ubangiji ya ce wa kana fir'auna, a nan ne fir'auna ya ce kutuni, ku zo mini, bi kulli sahiri, da dukkan matsafi, alimin, fitacce wanda an san shi, duk ku zo da su. Falamma ja'a saharatu, yayin da matsafan suka zo kamar yadda muka yi bayani jiya, qala lahu Musa, sai Annabi Musa ya ce musu, ulqu ma antum mulqun, ku jefa abin da ku za ku jefa. Dan sun zo su ma da sandunansu da igiyoyinsu, kamar yadda Annabi Musa ya zo da sandansa, dan an ba su labari cewa sanda yake jefa take zama micijiya. Saboda haka kowannen su ya zo da sanda da igiya, shi ma zai jefa ta zama micijiya. A jiya mun yi bayani mai tsawo akan wannan. To saboda haka da suka zo suka jefa igiyoyinsu, suka jefa kuma sandunansu, duk sai suka yi musu rufa ido, dodorido, suka rufe idanun mutane, suka ga kaman igiyoyin nan da kuma sandunan nan sun zama micizai. Sai Annabi Musa ya ce, kala ya ce Musa, ma ji'tum bihi, abin da kuka zo da shin nan, abin da kuka yin nan, abin da kuka zo da shin nan sihirun, tsafi ne, ba gaskiya ba ne. Shi kuwa ne Musa mu'jiza yake zuwa da shi, ba tsafi ba ne. Abinda na yi bayani jiya akan cewa mutane ba sa bambanta tsakanin tsafi da mu'jiza da karama, saboda suna kama da juna. In sun ga tsafi sai su ce karama ne, in sun ga karama su ce tsafi ne, in sun ga babban wali ba kuma wali ba ne, matsafi. Yinsa ana cewa saninsa haramun ne, kuma yinsa kafirci. Shi tsafi yinsa haramun ne, a saninsa haramun ne, yinsa kuma kafirci. Saboda haka idan ka san shi ba don ka yi shi ba. To Ubangiji yake gaya mana, Annabi Musa ya ce musu abin da kuka zo nan da shi tsafi ne, inna Allah sayubtilu, Allah zai warware shi. Inna Allah la yuslihu amalan mufsidin, Allah baya gyara aikin masu barna. Wa yuhiqqullahu al-haqqa, Allah yana tabbatar da gaskiya bi kalmatihi, da alƙawarinsa, walau karihal mujrimun, ko da kafirai sun ƙi. A nan shine da suka jefa igiyoyinsu da sandunansu suka zama micije, Allah ya ce Annabi Musa ya jefa nashi kare ya ji tsoro. Ya jefa sandansa, shikenan in sanda Annabi Musa sai ta zama macijiya. Da ta zama macijiyar nan, in ta zo wajen igiyan wani matsafi da ta zama macijiya, sai wannan macijin ya juya masa wutsiyarsa, sai sandan Annabi Musa ta haɗe shi.
Haka ya haɗe duk igiyoyinsu da sandunansu, kuma ya dawo ya zama sanda ba tare da ya canja kamanninsa ba ko kuma kaurinsa ya ƙaru ba. To a nan su matsafan suka gane cewa lalle abin da Annabi Musa ya zo da shi nan ba tsafi ba ne. Tsafi baya yin wannan, tsafi bai isa ya yi wannan ba. Saboda haka suka faɗi suka yi sujada ga Allah, suka musulunta a take ba tare da sun jira wani abu ba. Ubangiji ya ce fama amana li Musa. Bayan wannan waƙiya ta wa duka, Annabi Musa ya zauna shekara 40. A cikin shekara 40 nan 'yan mutane kaɗan ne suka yi imani da shi. Don kai mai da'awa ka zauna a gari kusan shekara 10 kana neman almajirai su zo su yi karatu sun ƙi, sai mutum uku ko huɗu, kar ka damu. Ga Annabi Musa zauna shekara 40, mutane kaɗan ne suka fi shi. Annabi Nuhu ya zauna shekara 950, mutum bakwai kawai suka bi shi. To kai dan almajiri ka zo ka zauna, kai bala da am kura sarayi ne balle muna da kwalge zurin ya lege bula ga lero. Bari in tashin bar garin nan, garin nan ba sa son almajirai, in tashin tafi wani gari. Ba haka ba ne, ka zauna a garin. Almajiri baya tashi a gari sai da izini, kuma baya tafiya wani gari sai da izini. In ya tashi a gari ba izini zai sha wahala, in ya tafi gari ba izini zai sha wahala. Wannan shine sunnan almajiri. Duk garin da zaka je ka tafi da izini tukun, in ba izini wahala zaka sha. In ka bar garin da kake ma ba a ce ka bari ba, shi ma wahala zaka sha. Kamar yadda za ku ji a kisan Annabi Yunus a gaban nan, a cikin wannan sura a gaban nan, da ya bar garinsa ba izini ga abin da ya same shi. To haka duk almajiri yake ko malami. Daman kar ka tafi gari sai ka samu izini, kuma kar ka bar gari in kana so ka bari sai ka bar ka samu izini. Kamar yadda Maulan Musa Abu Fati yake gaya mana nan, ya ce bayan ya gama karatunsa gaba ɗaya, malamansa sun ba shi ijaza a duk wasu fannoni na karatu, ya dawo Kano yana zaune akan yana shawarar ya dawo nan Maiduguri ƙasarsa ko kuma ya zauna a Kano. To bayan haka bai samu izini ba akan ya dawo ya zauna a Kano. Ya ce sai da ya ga Shehu Tijjani, sai da ya ga Shehu Tijjani ya ɗauki sanda ya ce masa, ya yi masa haka da sanda, ya yi masa, ya ce ka tafi Maiduguri. Ya ce daga gidan da yake a Kano ya ga hanya tun har gidan da zai zauna a Hausari. Sannan ya je ya samu shehinsa cewa cikin, ya ce to ga abin da na gani. Ya ce to ai ka samu izini, sai tafiya Maiduguri. Shehi ya ce daga ɗakin shi a cikin ko gidansa bai je ba wajen iyalinsa, sai tasha, sai nan Maiduguri, zuwa Musa Maiduguri ke. To haka almajirai suke, duk ko ina za su je sai sun samu izini, kuma an ce su je, kuma za su tashi. Ya sa lokacin da abubuwa suke tsanani a nan Maiduguri a wajen 70s ɗin nan, mukaddamai da shehinai duk suka taru suka ce wa shehi a yi hijira, a tashi a koma ko Azare ko Jos ko Kano. Ya ce a'a, shi ba zai tashi. Ya ce da izini ya zo nan Maiduguri, in kuma ba Shehu Tijjani ya gani ko manzan Allah ya ce ya bar Maiduguri ba, ba zai bari ba ko da za a kashe shi. Wanda ya sa kenan har yanzu shehi yake zaune kuma yake kwanci a Maiduguri kenan. Which ya sa kuka ji na ce almajiri baya tashi a gari sai da izini. Duk abin da na faɗa ina da hujja ne, ina da dalili, shi yasa nake. To wannan fama amana lahu illa fama amana li Musa illa zuriyatan min qaumihi ala khawfi, a bisa tsoro, suna tsorace min fir'auna da fir'auna, saboda duk wanda ya imani da Musa za a kama shi, a sa shi a kurkuku, a ɗaure shi, a sa masa Mari, a ɗora masa dutse, a bar shi a rana, ba abinci ba abin sha har ya mutu. Wannan ya sa yake zaune, suke tsoro, suka ƙi musulunta, suka ƙi bin Annabi Musa. To wannan ya sa ba su yi imani da shi ba sai kaɗan. Ubangiji yana gaya mana halin nan ne don mu sani ba. Duk kisan Ƙur'ani ana ba ku ne, ana ba mu labari ne don mu san abin da ya samu waɗansu mumine. In ya sami irin mu, me suka yi? Haƙuri suka yi, mu ma mu yi haƙuri. Ba a kanmu aka fara ba, in wahala ne, in daɗi ne, wasu sun ji irinsa. Wa inna fir'auna, ya ce ka sani fir'auna la'alim, mai girman kai ne, fil ardi, a cikin ƙasa, wa innahu laminal musrifin, shi yana daga cikin masu ɓarna, masu ƙetare haddi. Wa qala Musa, Annabi Musa ya ce, ya qaumi, ya ku jama'ana, in kuntum amantum billah, in kun kasance kun imani da Allah, fa alaihi tawakkalu, to ku dogara a bisa Allah din. In kuntum musulmi, in dai kun kasance musulmai, kar ku dogara da wani. Duk wanda ya ce shi musulmi ne, to ya dogara da Allah. Duk wahala, duk tsanani, kar ya sa ka bar addini. Duk tsanani kar ya sa ka ka bar musulunci, wai saboda ko talauci ko yunwa. To akwai waɗanda suke gabanmu can, waɗanda ana yanka su da zarto ne ba, ana yanka su da zarto akan su bar addininsu na musulunci, ba za su bari. Kai Allah ya jarabe ka kawai da yunwa da talauci, ka bar musulunci, ka koma wani tsari ko ka koma wani addini saboda ka samu kuɗi ko saboda ka samu abin nan. To me za ka gaya wa Allah a lahira? Ga waɗanda ana kashe su. Ku duba kisan Ashabul Ukhdud na Suratul Buruj, waɗanda aka yi lambatu, aka hura wuta akan dole su bar musulunci. In ba haka ba, ana duk wanda ya ƙi barin musulunci a ɗauke shi a jefa shi a wannan rami na wuta. Duk suka ƙi su bar musulunci. To in dujal ma ya zo, ashe zai samu mutane ke. Dan dujal zai zo ne yana tafiya da aljannansa da wutansa. In ka bi shi, zai saka a aljannansa. Annabi ya ce aljannansa nan kuma shine wutan Allah. In ka ƙi binsa, zai saka a wutansa. Wutansa nan a zahiri za ka ga wuta tana ci balbalbal, in an saka kuma ita ce aljannan Allah. Zai tafi, in ka bi shi zai baka kuɗi, zai baka duk abin da kake so na duniya, akan ka yadda shine Allah, kuma akan ka bauta masa. To saboda mu kiyaye irin waɗannan abubuwa da suke aukuwa a wannan zamani duka. ربنا لا تجعلنا فتنة لقوم الظالمين. Karka mai da mu fitina ga jama'a waɗanda suke kafirai. Wa najjina bi rahmatika, ka tsirar da mu da rahmanka, min alqawmil kafirin, daga jama'a waɗanda suke kafirai. Wa auhayna ila Musa, mun yi wahayi ga Annabi Musa, wa akhihi, da ɗan uwansa, an tabawwa, kuri'a, liqaumikuma, ga jama'an ku, bi Misra, a garin Misra, buyutan, gidaje. Waj'alu buyutakum, kana ku sanya a cikin gidajen ku nan qiblatan, masallatai, ku dinga sallah a gida, saboda Fir'auna yana hana su zuwa masallaci. Sai Allah ya ce to su ringa gina masallatai a cikin gidajensu don su ringa yin sallah a ciki. Wa aqimus sala, ku tsaida sallah, ai ku cika ta. Wa bashiril mu'minin, wa mu'minai bishara da samun rabo a wajen Allah. Na.
وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين. وقال موسى ربنا إنك آتيت.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية، إن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
To, alhamdulillah, Ubangiji ya ce wa ƙala Musa, Annabi Musa da ya gaji da yin kira ga Fir'auna, ya gaji da kiran Kibtawa, shekaru ya tafi da dama yana kiransu, suka ƙi amsa kira, sai azaba suke nuna wa Bani Isra'il da azabtar da su. To sai ya shiga zai ya tafi zai yi halwa don ya musu addu'a, ya tafi miƙati zance da Ubangijinsa don ya yi musu addu'a. Ƙala ya ce wa ƙala Musa, sai Annabi Musa ya ce, Rabbana, Ubangijinmu, innaka ataita, kai ka ba wa Fir'auna wa mala'uhu, da jama'arsa ka ba su zinatan, kayan kawa, wa amwalan, da dukiya, fi hayatin duniya, a cikin rayuwa na duniya. Rabbana, Ubangijinmu, ka ba su waɗannan abubuwan ne duka ya dillu, don su ɓatar, an sabilika, ga barin bin addininka. Rabbana, to muna roƙonka ya Ubangijinmu, atmis, ka shafe, ala amwalihim, a bisa dukiyoyinsu nan, ka shafe ta ga baki ɗaya. Washdud, ka yi riƙo kuma ka yi ɗauri, ala qulubihim, a bisa zuciyoyinsu, fala yu'minu, kar su yi imani, hatta yarawul azab al-alim, har sai sun ga azaba mai tsanani, in ji Annabi Musa. Aka ce Annabi Musa yana addu'a, shi kuma ɗan uwansa Haruna yana cewa amin. Ƙala, saboda haka sai Ubangiji ya ce, kad ujibat da'awatu kuma, an amsa addu'an ku ko biyu. Kaga nan aka ce Annabi Musa shi yake addu'a, Annabi Haruna yana cewa amin. Saboda haka duk sanda wani yake addu'a sai kai kace amin, to kai kayi addu'an tare da shi, addu'an ne kai ma kayi tare da shi. Saboda haka idan liman yana addu'a, ana so masu sauraro a huɗu ba su ce amin, saboda su shiga cikin addu'ar da yake yi, ba su yi shiru ba. Idan liman a mimbari yana addu'a, to ana so mamume su ce amin in addu'a yake yi, saboda su shiga cikin ma'ana suna yin addu'an tare da shi, ba wai su yi shiru ba. Yawancin mutanen mu shiru ake yi, ba shiru ake yi ba. Idan liman yana addu'a sai mutane su ce amin. Kuma idan ya ambaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duka su ce sallallahu alaihi wasallam, ba su yi shiru ba. Kar a yi shiru idan an ji ambatan annabi, a ce sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk yana daga cikin abubuwan da mutane a masallatan yawanci ba a yi, sai a yi shiru, ko kuma ma sai ka ga a masallacin juma'a mutum biyu sun zauna suna ta hira, suna ta hira, liman yana huɗubar juma'a, liman yana huɗubar juma'a suna ta hira, ba su san haramun ba ne. In liman ya shigo zai yi huɗuba, ya fara huɗuba, ba a so ka yi wa wani sallama, ba a so ka ce wa wani gyara zaman, ba a so ka yi magana kowane iri sai sauraron huɗubarsa. Inda ya ce kuma sallallahu alaihi wasallam, ya ambaci annabi, ka ce sallallahu alaihi wasallam. Inda ya addu'a, ka ce amin. A nan Ubangiji shi yasa ya ce an amsa muku, kai Annabi Musa da Annabi Haruna, an amsa muku addu'an ku biyu. Fastaqima, ku daidaita a cikin annabtan ku, ku ci gaba da isar da manzancin ku, kar ku samu damuwa. Wala tattabi'a sabilal ladzina la ya'lamun, kar ku bi tafarkin waɗannan da ba su sani ba. Wai mene aka ce wai idan addu'a wai mutum ya yana so yanzu nan ya addu'a, kafin ya fito a ɗakin da ya addu'a kuma masallacin ya ga amsa. Lokacin da Annabi Musa ya yi wannan munajatin ya dawo, aka ce sai yara suka tare shi a wajen gari, suka ce, Ya annabin Allah, me Allah ya baka amsa akan dan ya ga musu zai je yi wa Fir'auna addu'a Allah ya halakar da shi. To saboda haka da ya dawo, yara ne suka fara tambayar sa a hanya kafin ya shigo gari. Suka ce, ya annabin Allah, me Allah ya ce maka da kai roki Allah akan ya halakar da Fir'auna? Ya ce ya amsa mun cewa zai halakar da Fir'auna bayan shekara 40. Dama Allah ya gaya masa lokacin da ya ce ya amsa musu addu'an su nan, ya ce masa na amsa addu'an zan halakar da Fir'auna bayan shekara 40. To sai Annabi Musa ya dawo, to shi ne yaran da suka tambaye shi. Da suka tambaye shi ya gaya musu haka, sai suka ce alhamdulillah. Kaga ba su ce kai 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 shekara 40 ya yi nisa ya yi tsawo ko wani abu ba. Sai suka ce alhamdulillah. To da suka ce alhamdulillah nan me Allah ya yi? Sai ya rage shekara 10 cikin 40, ya mai da shi 30. Annabi Musa ya zo kuma sai samari suka tare shi, shi ma kafin ya shiga gari. Ya ce, annabin Allah, me Allah ya yi da kai lokacin da kai ka addu'a kan? Zai ce ai ya ce mun ya ma alƙawarin zai halakar da Fir'auna nan da shekara 40. Sai suka ce alhamdulillah. Samarin suka ce alhamdulillah, ai nan da shekara 40 za mu huta. Sai shi Allah ya sake rage shekara 10, sai mai da ita shekara 20. Da ya shigo bakin gari, irin waɗanda ba za su iya tafiya ba, tsofaffi da abunan marasa lafiya da sauran su ce to mu gashi ba mu je taranka ba, don wayannan duk sun je taro shi ne, to ba mu je taranka ba, amma ya Allah ya ce maka abun nan? Sai ce ai ya ce zai halakar da Fir'auna nan da shekara 40. Su ma sai suka ce alhamdulillah. Sai Allah ya sake cire shekara 10, sai ya saura shekara 10. To da ya zo gida, maƙotansa irin wanda tsofaffi marasa lafiya gajiyayyu da sauransu suka ce, annabi, ya Allah ya ce mai da kaje munajati, wannan bawansa ya dame mu, ya matsa mana, ya ce zai halakar da shi nan da shekara 40. Sai suka ce to alhamdulillah, nan da shekara 40 ai za mu huta kaza kaza. Ce alhamdulillah. Sai Allah ya ɗauke wannan goma, sai azaban ta sauko a daren. Sai aka umarci Annabi Musa da ya fita da bani Isra'ila da daddare. Ka gani ashe a nan, wato idan ka roki Allah, kar ka rinka yanke wa Allah lokacin da zai amsa maka. In ma ya ce maka sai shekara 10 ne, ka ce alhamdulillah, ai kaga tsawon Allah ya baka shekara 10, wannan ma wani ni'ima ne. Su ai abin da suka duba kenan, shekara 40, wato suna nan har shekara 40 kenan. An tsawaita musu rayuwarsu kenan har shekara 40, sannan za ka samu ni'ima kuma za ka ci abin da saboda haka suka yi farin ciki, sai ka ce alhamdulillah, in dai an amsa maka kai shi ke. Amma mutanen mu yanzu za ce kwa ya tun sare yobe Ismail gari sai na wani na bangi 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 karawo kwa ai ma rubi wai tun shekara 10 kenan malam ya ba wani addu'a, ina ja ina ja har yanzu ba komai ba. To ai bai sani ba shi, wato shi yana cewa idan ka zo wajen wali ka kawo masa buƙatar duniya ba Allah ba, ka wahalar da shi, dan shi a wajensa dama ba komai sai Allah. To abin da yake faruwa shi ne kai ka kawo buƙata ne a wajen wanda bai da buƙata ne. Shi malamin ba zai iya biya maka buƙata ba dama. Shi ba zai iya biya maka buƙata ba. To in ka zo ka gaya masa abin da yake shi ne sai ya nuna maka wajen wanda buƙatar ka take wajensa. Ya ce kaga buƙatar ka nan tana wajen wani, bari in baka sunansa ka je ka ta sha. In kuka haɗu da shi ka gaya masa buƙatar ka zai biya maka. Shi ne abin da malami yake yi, ba sai ce maka ka je ka ja ya Jabiru, ka je ka ja ya Haji, ka je ya Gafaru, ka je duk sunan waye wannan? Kai sai ka ci jan ya Jabiru, ya Jabiru, ya Jabiru, ya Jabiru.
Jabiru kuma ya zo baka gane shi ba. Kai kana so ka ga wani abu ne daban, shi kuma Allah yana nan tare da kai, yana can ka gaya masa bukatunka har ya jira ya jira baka gaya masa ba, kai ka tashi ka kuma. Ai abin da yake faruwa ne. Allah ka ja ka ja ya ce wa bawa na gani nan ina tare da kai, faɗi me bukatunka, sai shiru, kana jiran ka ga wani dodo ko wani abu. Da lokacin da ya baka ya Jabiru nan, ka imani sosai, ka buɗe zuciyanka, ka ga Jabiru nan. To da ka gama adadin sai ka roƙi abu, sai ka roƙi buƙata, za ka ga amsa insha Allah. To shi ne su suka yi wannan godiya, suka ce ai sai Allah ya ɗauke. To aka ce sai Allah ya amsa addu'an Annabi Musa, sai Allah ya shafe duk abin da ya ba wa Fir'auna, duk dukiyar Fir'auna Allah sai mai da ita a daren nan ta zama dutse. Duk zinare ne, azurfa ne, tagwalla ne, menene aka ce kai har gurasa da suke dafawa a cikin oven, mai gurasan ya ɗauki gurasan ya sa a cikin wuta ya fitar, sai ta zama dutse. Haka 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 duk Allah ya shafe dukiyarsu, duk ya mai da su dutse saboda addu'an da Annabi Musa ya yi. Kuma Allah ya hana su duka wannan ayoyi, yana cikin ayoyi tara da Allah ya ba wa Bani Isra'il, ya nuna wa Bani Isra'il, ya nuna wa Fir'auna don ya imani. Amma saboda addu'an Annabi Musa, Allah ya riƙe zuciyarsa ya kasa imani din da Allah ya ƙi yin imani, da Allah ya ƙi gaskata Annabi Musa. To da daddare, ka san wahala da ce musu wahala a kisan yadda take, sai Fir'auna aka ce masa in ba ka Annabi Musa ne zai maka addu'a, dan lokacin ka san ba an mai da an aiko musu jini, an aiko musu fari, an aiko musu kwarkwata, an aiko musu fa abin nan kwaɗi da sauransu. Sai Fir'auna ya ce a je a gaya wa Musa in ya roƙi Allahnsa ya ɗauke musu wannan abubuwa, shi zai ba su su da Bani Isra'ila su ci gaba. To da yi Annabi Musa ya addu'a aka ɗauke musu su jini da fari da menene, sai ce su fita da daddare su tafi. To shine Allah ya ce su fita su yi wajen kogi ba da ɗin, sai suka nufe shi. Bayan sun tafi kuma sai shi ɗan ya zo ya raya Fir'auna a ransa cewa yanzu za ka bar Musa da mutanensa su je su taru kuma su zo su yaƙe ka. Saboda haka ka je ka kama su ka dawo da su, in sun tafi wa zai muku gini, wa zai muku bauta a gidan ku, waye zai muku ayyuka? To saboda haka sai bayan sun nisa har sun kusa kogi, sai su suka wuce. To shine a nan Allah mutanen Annabi Musa suka ce inna la mudrakun, ga mu nan ba za a riske mu, ga Fir'auna a bayan mu, gaban mu kuma kogi, bayan da za mu. Bayan Fir'auna, gaban kogi. Me Annabi Musa ya ce musu? Kalla inna ma'i rabbi sayahdi. Ya ce a'a, ba za a riske mu ba, Ubangiji na yana tare da ni kuma zai nuna mana abin da za mu yi ko kuma hanyar da za mu bi. Sai Allah ya umarci Annabi Musa ya bugi kogi da sandansa. Sai Annabi Musa ya bugi kogi da sandansa, sai hanya ta tsamu a cikin kogi wanda su Bani Isra'il din suka shiga, suka je har sun je tsakiyar kogi, su kuma Fir'auna ya zo bakin kogi. To saboda wayonsa shi Fir'auna sai ya shiga da farko, sai ya ce sojojinsa duk su shiga da mutanensa su bi su, wai in mutanensa sun halaka dabararsa shi sai ya koma. To shi ka shiga duk suka tafi, suna tafiya suna tafiya, su mutanen Musa sun je ƙarshe, Su kuma mutanen Fir'auna sun je tsakiyan kogi. To sai Allah ya mai da kogin zai koma kenan, sai Fir'auna ya yi dariya zai koma, ya ce ai daman ya sani dabara ce. Da zai koma nan sai mala'ika Jibril ya zo akan godiya, dan shi Annabi Musa yana kan doki ne namiji. Sai Fir'auna, sai annabi, sai mala'ika Jibril ya zo akan godiya sai ya wuce. Da ya wuce, da dokin Fir'auna ya ga godiya sai ya bi ta. Kuma shi wato wannan dokin mala'ika Jibril ne, saboda haka da ya bi ta da suka shiga tsakiya sai Allah ya haɗe kogin. Da ya haɗe, da Fir'auna ya tabbatar mutuwa ta zo masa saboda addu'ar Annabi Musa da ya yi. Addu'ar da Annabi Musa ya yi shine a nan ya ce, kamar yadda Ubangiji ya ce, wajawazna bi bani Isra'il, sai muka ƙetarar da bani Isra'il al-bahara kogi, fa atba'ahum, sai ya bi su Fir'auna wa junudahu baghyan, dan gaba da kiyayya, wa udwana, hatta iza adrakahu al-gharq, har idan sunniya ta same shi, kala ya ce amantu, na imani, annahu, cewa shi al'amarin, la ilaha, ba wani Ubangiji, illallazi amana bihi banu Isra'il, sai dai wannan da banu Isra'il ta imani da shi, wa ana minal musulmi. To wannan da ya zo zai faɗi haka, aka ce ya faɗa su ɗaya, da zai maimaita sai Allah ya ce wa mala'ika Jibril, in ya maimaita fa rahama ta za ta same shi. Allah ya gaya mala'ika Jibril, saboda haka sai mala'ika Jibril ya ɗebo tabo daga cikin kogin ya sa a bakinsa, sai ya kasa faɗan na biyu, sai bai faɗa sau biyu ba. Da Allah ya ce in ya faɗa sau biyu to rahama na za ta same shi. To Allah baya karɓan imani lokacin da rai ya zo fita. In ranka ya zo fita ba a tuba lokacin, ba a karɓan tuba. Shi yasa in za ka tuba, ka tuba tun yanzu. Amma sai da kaga mala'ikan mutuwa gashi ya zo ya zai fitar da ranka, ka ce a ai na tuba Allah, na daina zina, na daina shan giya, na daina caca, na daina kashe mutane. Wannan ba za a karɓa ba. Ina ganin to a nan ne Allah ya ce al'ana, sai yanzu za ka ce ka musulunta, to nunajjika, za mu tsirar da kai, bi badanika, da jikinka, litakuna ayatan, dan ka zama aya, liman wara'aka, ga wanda suke bayan ka, wanda za su zo bayan ka ya zama aya gare su. Mu kenan. Manzon Shehu Ibrahim ya ce da na je Misra na ziyarci gawan Fir'auna dan in gani, na karanta kuma dan in gani, kuma na gan shi gawansa. To a malaman tafsiri sun ce bi badani kaɗin nan, suka ce da yana da wani falmar ta dinari, wai da shi aka gane cewa shi ne Fir'auna. Dan ba da shi ba, dan mutane da yawa haka gawansu ya fito ba za a gane ba. To amma shi saboda yana da wata falmar na dinari, lokacin da ruwan ya amawo da su, to sai aka gane wannan shine Fir'auna, saboda ga falmar ɗinsa ta dinari a jikinsa, kamar yadda Allah ya ce zai tsirar da shi. To sai ya zama aya ga duk wani mai girman kai, wani mai mulki wanda yake ɗagawa ko mulkinsa, bai sani fa akwai ranar da Allah zai kama shi. In yana gana wa mutane azaba da talakawa, yana wahalar da su, to ranar haɗuwarsu da Allah ba kyau. Ranar da za su haɗu da Allah ba kyau. Duk mai mulki da yake gana wa talakawansa azaba, to ranar haɗuwarsa da Allah ba kyau, ba wanda zai karɓe shi. Saboda haka mulki wani lokaci ko ma dukkan lokaci ba wai jin daɗi ba ne, ibtila'i ne. Don Allah ya baka mulki ba wai don ya fi son ka ba ne a cikin al'umma, amma zai yiwu yana so ya maka azaba ne ya sa ya baka wannan mulki. Zai yi kuma yana so ya gwada ka ne ya baka wannan mulkin.
Zai yi kuma yana so ya maka rahama ne ya baka wannan mulki. To sai ka duba a cikin ukun nan wanne ne kai, zai maka azaban ne, zai maka rahaman ne, ko yana gwada ka ne? To daga aikinka za ka fahimci wanne ne kai. To Allah ya sa mu dace. Na'am.
Alaga malam, mai tambaya yana cewa shin akwai zakka a noman riɗi, kuma ya ake cire ta?
Ainihin riɗi shine simsim, nau'i ne na simsim. Simsim kuma ba zakka a cikin shi simsim ɗin, sai dai kuɗinsa. In ka sai da simsim ɗin ya yi shekara, kuɗin ya yi shekara a hannunka, za ka fitar da zakkansa. Amma akwai bambanci, akwai matsala guda biyu a nan. Wanda ya noma riɗi ya girbe shi, to shine ba zakka a kansa, ba wanda ya siya riɗi ya ajiye ba. Ina ji an fahimci magana. Akwai wanda zai sayi riɗi ya ajiye, in ta yi tsada ya siyar, wannan daban. Akwai wanda zai noma riɗi. To wanda ya noma riɗi, ka san tunda an ce duk abin shuka ana fitar da zakkansa ne ranar da aka girbe shi. To shi riɗi yana cikin abubuwan da ba a fitar da zakkansu a wannan lokaci, saboda yana cikin nau'i ne na simsim. Simsim kuma ba a fitar da zakkansa a wannan lokaci, sai dai kuɗinsa. To wanda ya sayi riɗi, ma'ana simsim ya ajiye, to idan lokacin zakkansa ta yi na kuɗinsa, to zai haɗa hadda kuɗin riɗin ya yi lissafi, don jarinsa ne, yana cikin jarinsa. Ba zai ce a ai wannan riɗi ne baya ciki ba. A'a, zai ce misali ya sayi riɗin miliyan 1 ya ajiye, kuma yana da sauran kuɗi miliyan 10. Lokacin zakkansa ya yi, ba zai ce a kuɗi na miliyan 10 ba ne, zai ce kuɗi na miliyan 11 ne, har da kuɗin riɗin nan zai fitar da zakka. Shi ne ma'anan magana. Na.
Mai tambaya na gaba tana cewa, malam, na yi azumi sai lokacin shan ruwa ne na je yin alwala sai na ga al'ada. Shin akwai azumi na?
To, tambaya ina ji in na fahimta tana tambaya ne cewa ta yi ni da azumi kuma har an yi kiran magariba, ta je za ta yi alwala, sai ta ga cewa ta ga al'ada. To yaya azuminta ko? Shi ne tambaya? To, wannan ma'anansa kaga ta yi sallar la'asar lafiya ke. Lokacin da ta yi sallar la'asar ba ta san ba ta da al'ada, kuma mai yiwa lokacin da ta ga al'adan nan bisa ƙaddarawa mu za mu ƙaddara a lokacin ya zo mata. Saboda haka wannan azumin nata na wannan yinin ta yi shi daidai bisa kyakkyawan zato, tunda har ta yi la'asar kuma bata ji alaman zubansa ba, tunda abu ne in yana zuba za ta ji alama kuma za ta gan shi, kuma bata gani ba sai da ta je alwalan magariba. To za mu ɗauka a lokacin ne ya zo kuma bayan an yi kiran sallan magariba. Saboda haka wannan azumin nata na wannan yinin ta yi shi daidai, ba za ta biya shi ba, sai dai ta ci gaba da sauran kwanaki da yake.
Mai tambaya na gaba yana cewa ya kasuwancin wanda yake harkar kemis kuma yana sayar da 'yan shaye-shaye ƙwaya, kuma ya san 'yan shaye-shaye yake sayar?
Harkar me? Harkar Yaya mutumin da yake da kemis ko? Kuma yana sai da kayan maye da ake sayarwa mutane suna maye. To, gaskiya wannan yana cikin matsala sosai tare da Allah. In zai yiwu ya daina ya fi masa, amma ba abin da zai yi da zai halatta masa wannan harkan mayen da yake. Kuma duk waɗanda ya sayarwa abun maye yana da alhakinsu a kan waɗanda suka yi. Dan annabi da ya tsinewa mai mayen ne da mai sai da abun mayen da mai dakon mayen da duk abubuwan da suka shafi mayen dukan gaba. Ba wai mai shan mayen kawai ba ne.
Har mai sai da abun mayen ma Annabi ya tsine masa. Bayan da zaka karka ce wai kai ai me sunanta ne, tramadol ne suke ce da ita, tramadol ne kake sayarwa kai ba giya ba ko? To duka ɗaya ne. Manzo Allah ce ai kullu muskirin haramu, ya ce duk abin da yake bugarwa haramu ne, duk abin da zai sa mutum yayi maye haramu ne. Ko da fura ce ka ajiye ta, don wasu suna ajiye fura da gangan ta zama giya su sha. To ko da ita ce ka ajiye ta zama giya, ga ta fura ce fa ko, sai ka ajiye ta ta rikide ta zama giya don kar mutane su fahimci kana shan giya. Ai an tambaye, ai fura ce nake sha ba wani abu ba ne. To ai Allah ya sani. Sani da wanda ba su sani ba, da abin da suka aka tanada musu da wayanda ba su tanada musu ba, duka Allah ka kare yaranmu daga shi. Alfarman manzo Allah, ka tsarkake garurukanmu. Yanzu dan abu mayan nan ya zama fitina, an ce har matan aure suna sha, suna san shalisho, suna shan tramadol, suna shan menene, kashin kadangare, suna mai ban san me yake damun matan aure har za su shiga shan wannan. Matar aure kuma ta shiga shan wannan, in ba dai imtihani da bala'i ba, to wanda Allah ya jarabe su da shi, Allah ya raba su da shi. Wayanda kuma bai sa su ba, Allah ya kare su. Da mu duka Allah ya kare mu. Allah ya shiga tsakaninmu da duk wani fitina na addini, duk abin da zai zama jaraba ne a addininmu, Allah ya raba mu da shi. Allah muna roƙonka kamar yadda ka ba mu ikon yin wannan azumi, ka karɓi ayyukanmu ga baki ɗaya. Allah ka nuna mana tsakiyan azumin nan da ƙarshensa lafiya. Duk wanda yake fama da wata damuwa ko wata ƙunci ko wani buƙata, Allah ka biya masa. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bukatu sun mana yawa ya Ubangiji, ba wata ƙofa da za ta ɗauki bukatunmu nan balle mu ajiye ta a ƙofar, sai ƙofar ka ya Allah. Mun kawo damin damin bukatunmu da ninkin ninkin ayyukan bukatunmu zuwa gare ka ya Allah. Akwai masu bukatan aure, ba su da halin da za su yi aure saboda ba su da kuɗin sadaki, ba su da sana'a, ba su da inda za su ajiye matar. Allah ka ba su, kuma ka kore musu yadda za su riƙe matar in ka ba su auren. Akwai masu buƙatan haifuwa, sun yi auren su kuma haifuwa suke buƙata. Allah ka ba su zuriya. In ka ba su zuriyan, ka ba su zuriya mai albarka, wanda za su bauta maka, wanda za su yi maka biyayya, za su yi wa annabinka biyayya. Akwai wanda shi jari yake buƙata, ba shi da jari, ya buga ya buga ya buga, abin ya cije. Allah ba abin da yake cijiya a wajenka. Allah ka warware masa duk abin da ya kulle a wajenka, a warware yake, Allah ka warware shi. Allah ka ba shi jari, ka sa albarka a jarinsa. Manomanmu, makiwanmu da masu direbobin motocinmu wanda suke safari tsakanin garukanmu, Allah ka kare su, ka kare dukiyoyinsu, ka kare motocinsu, ka kare gonakinsu, ka kare dabbobinsu. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƴan uwanmu da suke zama domin su kare mu, sojoji kenan da police da immigration da custom da menene, don mu mu zauna a cikin gari lafiya, Allah ka kare su. Allah ka sa albarka a cikin aikin da suke yi. Allah ka kare su duk inda suka shiga. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya shiga aikin gwamnati don ya taimaka al'ummansa, Allah ka taimake shi. Allah ka sa ya ci gaba a wannan aiki. Aikin na ɗamara ne ko kuma na gida ne ko na ofis ne ko na koyarwa ne. Malamai da suke koyarwa a jami'o'inmu da kuma kwalejojinmu suna wahala da yaranmu su koyar da su, su ba su ilimi, su ba su abin nan fahimta da karatu. Allah su ma ka koyar da 'ya'yansu, ka kare musu zuriyarsu. Allah ka taimake su.
Malamai gwanayen Ƙur'ani da suka tsaya a tsangayoyi domin koyar da 'ya'yanmu Ƙur'ani, su tabbatar wannan Ƙur'anin bai ɓace ba a cikin garukanmu da 'ya'yanmu. Allah ka tsaya musu suma a gidajensu. Allah ka tsaya musu cikin harkokinsu kamar yadda suka tsaya wa littafinka. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani ɗan siyasa da ya shiga siyasa saboda ya taimaki al'ummansa, saboda ya tsaya ya taimaki musulunci, to Allah ka taimake shi. Duk wanda ya shiga saboda ya gyara aljuhunsa ko ya cuci al'ummansa, Allah kar ka ba shi nasara a cikin abin da yake. Allah ka nesanta shi da abin da yake nema. Allah ka taimaki ƙasanmu Najeriya. Allah ka taimaki ƙasanmu Najeriya. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah, mu muke zaɓen nan amma makafi ne mu. Allah, mu muke zaɓen nan amma makafi ne mu. Allah ka zaɓa mana mutanen kirki a jihohinmu da ƙananan hukumominmu da kuma na ƙasa ga baki ɗaya. Allah kar ka bari wani azzalimi ya sake samun nasara a cikin Najeriya. Allah kar ka bari wani macuci ya sake samun nasara a cikin Najeriya. Duk wanda yake macuci ne, azzalimi ne, Allah kar ka ba shi nasara. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kar ka ba shi nasara. Allah kar ka ba shi nasara. Allah kar ka ba su nasara. Duk wanda zai taimake mu, zai kare mana jininmu, ya kare mana mutuncinmu, ya kare mana addininmu, ya kare mana arzikinmu, ya kare mana ƙasarmu, Allah ka taimake shi. Yaranmu da suke shiga soja, police, immigration, DSS da sauran ƙungiyoyi na gwamnati na tsaro domin su kare mu, to Allah ka kare su. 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 Ya Ubangiji, mun yarda da hukuncinka cikin ɗan uwanmu. Mun karɓi hukuncinka da hannu biyu. Mun sunkuyar da kanmu, mun miƙa hannayenmu, muna ƙasƙantar da kanmu. Allah ka fito mana da shi. Allah ka fito mana da shi. A duk inda yake, Ubangiji, mun sanya shi a hannunka, mun ba da amanansa a wajenka. Allah ka kare mana shi. Duk wanda ya cuce shi, Allah ka saka masa. Duk wanda ya taimake shi, Allah ka saka masa. Allah kai ne wakilinsa a duk inda yake, ya Allah. Amanansa a hannunka, amanansa a hannunka, ya Allah. Allah ka karɓi azuminmu. Allah ka sa mu ga azumin baɗin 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 baɗaɗa. Bijahi maulana rasulillah, bijahi maulana rasulillah, bijahi maulana rasulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
آمين يا ربي. اللهم آمين. آمين. اللهم آمين.